نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya haɗa fuskokinmu a wannan gari mai albarka na Gumel a cikin jihar Jigawa a wannan dare na Lahadi, kuma ce yammacin Lahadi, daren Litinin, yau 14 ga watan Rajab, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma yake daidai da 3 ga watan 5 miladiya ta 2015. Mun yi wa Allah ta'ala godiya da ya ba mu damar wannan haɗuwa a wannan gari a irin wannan lokaci, ba don wani abu ba sai don mu yi muzakara a junanmu, mu tattauna abin da ya shafi addininmu, mu karanta hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tare da jin bayanan malamai dangane da shi. Babu shakka ni'ima ce ba kankanuwa ba Allah ta'ala da zai ma bawansa, ya sa masa ƙauna da sha'awa da san addininsa a zuciyarsa, ya kuma sa masa kuzari da karsashi na ya je ya saurari dukkan wata magana da take da alaƙa da addininsa, musamman ma abin da ya shafi littafin Allah da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka mu yi wa Allah ta'ala godiya bisa ga wannan ni'ima da ya yi mana, mu kuma nemi ya ƙara masa, ya ƙara mana, saboda ya yi mana alkawarin cewa idan muka gode zai mana ƙari, la'in shakartum la'azidannakum. Saboda haka muna yi wa Allah ta'ala godiya da wannan gwaggwabar dama da ya ba mu. Kamar yadda ɗan uwa Malam Ibrahim ya faɗa a wannan dare, a cikin wannan takaitaccen lokaci za mu karanta hadisi ne ɗaya daga cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ingantattu, mu kuma yi takaitaccen bayani a kansa. Wannan hadisi ba wani hadisi ba ne illa hadisin da kuka sha ji, kuka sha sauraron fassararsa da bayani a kansa. Saboda haka tunatarwa ce kawai za mu yi, ba sabon abu za mu faɗa ba. Hadisi ne ingantacce wanda Imamul Bukhari da Muslim da Imam Malik a cikin Muwaɗɗa da Imam Ahmad a cikin littafinsa Al-Musnad da Imam Nasa'i da Ibn Khuzaima da malamai da yawa sun ruwaito shi da kyakkyawar salsala ta hanyar wani malami da ake ce masa Ubaidullah Ibn Umar al-Umari, shi kuma ya ji daga Khubayb ibn Abdurrahman, shi kuma ya ji daga Hafs ibn Asim, shi kuma daga Abu Hurairata radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce sab'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, al-imam al-adil wa shabun nasha'a fi ibadati Allah.
ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة أخفى حتى لا تعلم شماله ما أنفقت يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. Wannan shine hadisin da Abu Hurairata radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mutane guda bakwai Allah ta'ala zai sanya su a cikin inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Na farkonsu al'imamu al'adil, shugaba adali. Na biyunsu shabun na sha'afi ibadatillah, saurayi matashi wanda ya tashi ya girma a cikin bautar Allah. Na ukunsu rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, mutumin da zuciyarsa har kullum tana rataye cikin masallaci, wato tana ɗamfare da masallaci. Sai na huɗu, rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, wasu mutane guda biyu waɗanda suka so junansu don Allah, suka haɗu akan wannan kuma suka rabu akan wannan. Sai na biyar, rajulun da'athu imra'atun ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله, mutumin da wata mace kyakkyawa mai matsayi mai asali ta neme shi da fasikanci ya ce ina tsoron Allah. Sai na shida, rajulun tasaddaqa akhfa, da ainihin mutumin da ya fitar da sadaka ya bayar a ɓoye, hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminu, har kai ka ce hannunsa na hagu bai ma san abin da hannunsa na dama ya bayar ba. Sai na shida, rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat ayna, mutumin da ya ambaci Allah shi kadai ba tare da yana tare da wasu ba, a'a shi kadai, fa fadat ayna, idanuwansa suka riƙa kwarara, wato suka riƙa fitar da hawaye, ya riƙa kuka saboda tsoron Allah. Waɗannan mutane guda bakwai su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi wa albishir da wannan albishir na samun inuwar Allah ranar da babu wata inuwa sai tashi. Malamai suna cewa, kamar Ibn Abdulbarr yana cewa wannan hadisi yana daga cikin mafi kyan hadisai waɗanda suke bayanin falalar ayyuka, yana daga cikin mafi gamewar hadisai, yana daga cikin mafi falalarsu. Ya ce wa hasbuka an tuhita ilman bi annahu man kana fi dhillillahi yawma la dhilla illa dhilluhu lam yanalhu hawlun aw lam yanalhu hawlul mawqif yawm al-qiyamah. Malam ya ce ya isa ka gane cewa wannan hadisi hadisi ne mai falala da ya faɗa ayyuka masu falala, cewa dukkan wani wanda ya shiga cikin wannan jerin gwano da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata zai tashi ranar gobe kiyama a cikin inuwar Allah, ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Waɗannan mutane guda bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata, za mu ga akwai wani abu guda ɗaya da ya haɗa su su duka, wato wata sifa guda ɗaya da su gaba ɗayansu suka sifantu da ita. Ita ce sifar haƙuri da juriya da saɓa wa san zuciya Da bin abin da ransu yake sha'awa. Sun danna zuciyarsu, sun saba wa zuciyarsu, sun nisanci abin da zuciyarsu take sha'awa domin tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ambaci na farkonsu shine al-imamul adil, shugaba adali. Shugaba adali, in aka ce shugaba shine wanda Allah ta'ala ya danka gudanar da al'amarin al'ummar musulmi a hannunsa akan kowane irin mataki ne, mataki na shugaban ƙasa gaba ɗaya, ko mataki na gwamna, ko mataki na ciyaman, ko mataki na ainihin kansila, ko mataki na minista ko kwamishina, ko mataki na shugabancin wata ma'aikata, ba shi darakta ne na wata ma'aikata, ko shugabancin wata makaranta ƙarama ko babba, ko matakin shugabanci na unguwa ko dagaci, ko mai abin nan, ko hakimi, ko mai unguwa, ko sarki, dukkan wani mukami, kai hatta kai karan kanka a gidanku, Allah ta'ala ya danka shugabancin iyalinka a hannunka, matarka ko matanka da 'ya'yanka, ka shiga cikin wannan hadisi. Saboda haka shugaba adali, adalin shugaba shine wanda yake ajiye kowane abu a mahallinsa, wanda yake ba wa kowa haƙƙinsa, wanda yake karɓo haƙƙi daga wajen mai ƙarfi na mai rauni ya mayarwa mai rauni, wanda yake ga tsaya akan kowa ya kiyaye gaskiya, ya yi gaskiya, ya so gaskiya. Wannan shine shugaba mai adalci. Al'adlu shine wad'u kulli shay'in mahallahu, komai a aje shi a wajensa, a dubi cancanta a cikin kowane irin abu. Miji a gidansa, tsakaninsa da matarsa ko matansa, ko tsakaninsa da 'ya'yansa, ya kasance ya yi gaskiya, ya yi adalci, ya ba kowa haƙƙinsa kafin shi ya nemi nashi. Wannan shine al-imamul adil. A wata ruwayar, kamar yadda Ibn Abdul Barr ya faɗe ta a cikin Tamhid, ta zo da al-imamul adil, wato shi karan kansa ma kamar shine adalcin gudan adalci saboda tsabar kiyaye adalci. Shugaba adali shi aka fara faɗa a cikin jerin gwanon mutanen nan guda bakwai da za a yi musu inuwa ranar da babu inuwa sai tashi. Waɗannan mutane guda bakwai aka fara faɗar shugaba, saboda shi ne amfaninsa yake gama kowa da kowa. Ta yiwu sauran da aka faɗa kowa amfanin abin da yake ya taƙaita a kansa, amma adalcin shugaba yana shafar duk waɗanda suke ƙarƙashinsa gwargwadon irin shugabancinsa. Saboda haka aka fara faɗar cewa shi ne farkon wanda Allah ta'ala zai sa shi a inuwarsa ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Inuwar Allah ta'ala ta ce inuwar al'arshinsa, kamar yadda ya zo a cikin wasu ruwayoyi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawm fi dhilli arshihi yawma la dhilla illa dhillu arshihi. Allah ta'ala zai sanya mutane bakwai a inuwarsa ranar da babu inuwa sai inuwar arshinsa. Wannan ruwaya ta wannan hadisin ta zo da wannan lafazin ta hanyar Shu'ba ibn al-Hajjaj daga Khubayb ibn Abdurrahman har zuwa ƙarshen isnadin Abu Huraira a cikin littafin al-Asma was Sifat na Imam al-Baihaqi. Hakanan Al-Baghawi ya ambace ta a cikin littafinsa Sharh Sunnah. Saboda haka tantama da malamai ko kuma tattaunawa da malamai suka yi ta yi game da inuwar al'arshi, inuwar Allah, cewa mecece inuwar Allah. Wasu suka ce wannan bishiyar da take cikin aljanna wacce ake cewa da ita tsuba, wacce mahayi zai yi tafiyar shekara 500 a ƙarƙashinta bai ƙure inuwarta ba. Wasu suka ce ita ce inuwar da ake nufi. Wasu suka ce a'a, inuwar aljanna ake nufi.
To waccan ruwaya duk ta raba gaddama. Ita inuwar duba, ita wannan bishiya ai a cikin aljanna take. Inuwar aljanna kuma ba za a sha ta ba sai an shiga aljanna, sai an gama komai da komai, an gama hisabi, kowa ya tafi inda zai tafi. Dan aljanna ya tafi aljanna, dan wuta ya tafi wuta, Allah ya kiyashe mu. A nan ne za a shiga inuwar aljanna. Ita kuma wannan inuwa da ake magana za a sanya waɗannan mutane guda bakwai a ciki, za a sanya musu ne a cikin ita inuwa yayin da ake cikin wani matsanancin hali, yayin da rana za ta matso dab da kawunan mutane, kwakwalansu su riƙa zaɓaɓɓaka saboda tsananin zafi. A lokacin da mutane za su yi kowa yana ta kansa, hatta annabawa suna nafsi nafsi. A lokacin babu wata inuwa sai inuwar al'arshin Allah. To a wannan lokaci ne waɗannan mutane bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zana su za su samu wannan tagomashi, a ɗauke su daga tsananin zafin rana da wannan tagayyara a kai su inuwar al'arshi. Na farkon su al-imamul adil, kamar yadda muka faɗa, shine shugaba na ƙwarai mai gaskiya mai adalci, wanda ya tsare haƙƙin Allah ya tsare haƙƙin bayan Allah. To wannan zai tafi inuwar al'arshi yayin da kowa yake wayo wayo ya rasa inda zai sa kansa. Sai mutum na biyu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa shabun nasha fi ibadatillah, da matashi wanda ya girma a cikin bautar Allah. Babu shakka lokacin samarta, lokacin da saurayi yake jin ganiyar ƙarfinsa, a lokacin duniya tana bujuro masa ta ko'ina, tana sa masa gurace-gurace da sha'awa iri-iri. Yana ga a lokacin ya kamata ya more rayuwarsa, domin yana ga masu more rayuwa ta wannan tafarkin suna morewa. A lokacin shaidan zai riƙa yi masa huɗuba iri-iri. To amma duk da haka ya tsallake wannan gada, ya tsallake wannan rami, ya tsallake wannan tarko na shaidan, ya fi ƙarfin shaidan, ya kayar da shaidan da makircinsa, ya danna zuciyarsa, ya hana ta abin da take so. Babu shakka wannan ya cancanta ya samu irin wannan sakamako, ya cancanta ya samu sakamako na inuwar al'arshi, saboda yadda ya iya murƙushe wannan, wato wannan lokaci, wannan zango mai haɗarin gaske, zangon samarta. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imamu Ahmad da Musnad Abi Ya'la da wasu daga cikin littattafan hadisi kamar littafin As-Sunna na Abu Asim. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa a hadisin Uqba ibn Amir, yana cewa inna rabbaka la ya'jabu min ash-shab laysat lahu sabwa. Inna rabbaka la ya'jabu min shabin laysat lahu sabwa. Ubangijinka yana mamakin matashin da zai tashi ba tare da rawar kai ba, ba tare da gigi ba, a bisa ga ɗabi'a, a bisa ga al'ada. Saurayi a irin wannan shekaru na samartaka yakan kasance mai gigi, mai rawar kai, mai bani na iya, yana ganin kowa ba daidai yake ba, ko akalla yana ganin kowa kamar kidahumi ne, shi kaɗai ne wayayye. To amma a ce ga wani saurayi ya tashi a cikin irin wannan matsayi, amma kuma kamamme, kintsatse, kammalalle, babu gigi, babu wato rawar kai tare da shi, babu 'yan laifuffuka nan da can, yana ƙoƙarin ya kiyaye addininsa. Ka gan shi a masallaci cikin dattijai, ka gan shi a gurin karatu cikin manya, duk inda ake aikin alkhairi ka gan shi a gurin. Babu shakka wannan abin sha'awa ne, shi yasa ya zama na biyu, ya zama shi ne na biyu.
Bayan shugaba adali, annabi ya ce wa shabun nasha'a ce fi ibadatillah, ya tashi a cikin bautar Allah. A wata ruwayar annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce hatta tawaffahu Allah, ya riƙe wannan matsayin bai sake shi ba har Allah ta'ala ya karɓi ransa. Wato tun yana yaro ƙarami, yana matashinsa, ya riƙe addininsa kuma bai yi karkarwa ba, bai yi rawa ba, har Allah ta'ala ya kawo lokacin mutuwarsa ya mutu. Domin ana iya a samu wanda zai tashi da farko da kazar-kazar na addini, amma wata guguwa ta zo ta tafi da shi. To shi wannan ba a samu haka ba. Shi yasa annabi ya ce hatta ya tawaffahu Allah, har Allah ya karɓi ransa. To wannan shi ma ya yi gwagwarmaya da zuciyarsa, ya yi gwagwarmaya da shaiɗan, ya fi ƙarfin zuciyarsa, ya danne ta, bai ba ta abin da take so ba. Haka ya cancanta ranar gobe kiyama ya shiga inuwar al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar guda ɗaya. Sannan na uku, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Haka yake a cikin littafin Bukhari da Muslim, qalbuhu mu'allaqun fil masajid, wato zuciyarsa kamar yadda ka san fitilar masallaci kullum tana rataye cikin masallaci, to haka zuciyarsa take da masallaci. Don haka idan yana masallaci, daman gurin da yake sha'awar ya ga kansa kenan. Idan ya fita daga masallaci, to zuciyarsa ba za ta bar masallaci ba. Qalbuhu mu'allaqun fil masajid, kamar yadda ya zo a wata ruwaya, faka'annama qalbuhu mu'allaqun bil masajid, wato kai ka ce zuciyar gaba ɗaya a masallaci aka rataye ta, duk da cewa ga gangar jikinsa a waje, gashi watakila a makaranta gurin karatunsa, ko gashi a kasuwa gurin sana'arsa, ko gashi a ma'aikata gurin aikinsa, ko gashi cikin abokansa zaune ko a gidansu, amma zuciyarsa tana tare da masallaci. Yana tunanin a kira sallah ya zama cikin na farko-farko na gaba-gaba da zai lizimci masallaci. Wannan yana nuna maka shiddatu mulazamati bil masjid, yadda yake son ya lizimci masallaci, yadda yake son ko da yaushe ya kasance a masallaci. Kuma kada mu manta, a tarihin musulunci masallaci shine matattara na masu imani waɗanda suke neman lahira, shine matattara na masu neman ilimi. A masallaci ake ba da ilimi, a masallaci ake samun wayewa ta addini da wayewa ta rayuwa. Saboda haka zuciyarsa har kullum tana rataye, tana ainihin shauƙi ga wannan abu. Babu shakka wanda ya kasance haka ya sifantu da wata sifa babba ta imani, wanda babu wanda zai iya wannan sai wanda ya yaƙi shaiɗan, ya fi ƙarfin zuciyarsa, saboda duk wata kujuba-kujuba da wani abu na neman duniya da more ta da holewa ta rayuwa ba ta rayuwar duniya ba a cikin masallaci ake yin ta ba, ana yin ta ne a wajen masallaci. Amma shi ya yaƙi zuciyarsa, ya yakace ta da ta kada ta'allaka da wani abu na duniya, ta ta'allaka da abin da yake lahira. Saboda masallatai kasuwa ce ta cin kasuwanci da ribar lahira. To kaga wannan shi ma ya yaƙi zuciyarsa, ya danne ta, ya hana ta abin da take so, ya sa ta bi Allah, ta so abin da Allah yake so. Shi ma wannan ya cancanci ya kasance A cikin inuwar al'arshi ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar. Sannan na huɗu, annabi ya ce wa rajulani tahabba fillah ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, da wasu mutane guda biyu waɗanda san Allah da manzansa ne ya haɗa su, soyayya su ta haɗu don Allah, sun haɗu akan soyayyar, sun rabu akan soyayyar, ba wani abu ne na duniya ya haɗa su ba, ba wani gharad ne na duniya ya haɗa su ba, a'a, soyayya ce da take cike da ikhlasi, don Allah ake yin ta. Soyayya ce irin ta mumini ga ɗan uwansa mumini, ta musulmi ga ɗan uwansa musulmi, ko musulma ga 'yar uwarta musulma, mumina ga 'yar uwarta mumina. Soyayya ce da ba duniya ce ta haɗa ta ba, ba dukiya ba, ba siyasa ba, ba unguwa ba, ba ƙasa ba, a'a, kawai kasancewar wane yana son Allah da manzansa, wane yana son gaskiya, wane yana son musulunci, wane yana son alheri, wane yana yada alkhairi, wane yana karantar da alkhairi, don wannan nake son shi. Wannan ita ce almahabbatu fillah, ka so mutum dan Allah, wanda wannan wani abu ne wanda sai da shi imanin mutum yake cika. Idan ba za ka so ba dan Allah, ba za ka ƙi ba dan Allah, to imaninka har yanzu da saura. Ka so dan Allah, ka ƙi dan Allah. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan Tirmidhi, hadisin Abu Umama, annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man ahabba lillah wa abghadha lillah wa a'ta lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Wanda duk ya so dan Allah, ya ƙi dan Allah, ya bayar dan Allah, ya hana dan Allah, to wannan imaninsa ya cika cif cif. Saboda haka wanda zai so dan wani abu na duniya, ka so wani saboda kawai wani abu na duniya ya haɗa ku ba Allah ba, to wani akwai matsala a cikin imanin mutum. Ko ka ƙi shi ba dan wani abu sai dan duniya, wanda akwai matsala a imanin mutum. Shi yasa annabi ya ce faqad istakmala al-iman. Wannan sharaɗi ne daga cikin sharaɗan da mutum zai samu a tattare da shi ya ɗanɗani abin da ake kira ɗanɗanon imani mai daɗi da ya fi komai daɗi da ka sani. Ya zamana ya so mutum dan Allah. Hadisi ya tabbata a cikin sahihaini, Bukhari da Muslim, hadisin Anas ibn Malik, wanda ya ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allah kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Annabi ya ce abubuwa guda uku, sifofi guda uku, duk mutumin da ya samu waɗannan sifofi guda uku, to wannan shine ya samu ɗanɗano na imani a zuciyarsa. Ya zama Allah da manzansa ya fi so sama da kowa, sama da komai, ko da iyayensa ne da suka haife shi, kai ko da ransa ne kansa, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisin na Bukhari, hadisin Abu Hurairah da Anas, la yu'minu ahadukum hatta akunu ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Ɗayan ku ba zai zama mumini ba har sai na ya fi so na fiye da iyayensa da ‘ya'yansa da ma kowa. To ya zama ya so wani ba don wani yake son shi ba sai don Allah. Sannan kuma ya ji baya iya, wato ya ji yana kyamar Ko da rana ɗaya, kai ko da sakan ɗaya, ba zai so ya koma cikin ƙazantar kafirci ba bayan Allah ya kuɓutar da shi, kamar yadda ba zai so ba ya ga an ɗauke shi an jefa shi cikin wuta. Yadda kake ƙin ka tsinci kanka a wuta, haka ya wajaba ka ƙi ka tsinci kanka a cikin kafirci. To waɗannan abubuwa guda uku annabi ya ce duk mutumin da ya same su, to wannan zai ji garɗin imani a zuciyarsa, sai ya riƙa jin cewa ya fi kowa jin daɗi a duniya, sai ya samu abin da malamai suke cewa jannatul duniya, aljannar duniya, kamar yadda Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yake cewa inna fi dunya jannatan man lam yadkhulha la yadkhulu jannatal akhirah. A duniya akwai wata aljanna wanda duk bai shige ta ba ta nan duniya, to zai rasa shiga ta lahiran ma. Ita ce wannan, ka riƙa jin ɗanɗano a zuciyarka na imani, kana jin garɗinsa, ka ji cewa banda Allah da manzansa da abin da Allah da manzansa suke so, babu abin da zai maka daɗi a ranka. To wannan yana daga cikin abin da waɗannan mutane suka sifanta da shi guda biyu, tahabba fillah, sun so junansu dan Allah, saboda haka suka samu wannan gagarumar kyauta da ta goma shi daga Allah ta'ala ranar da babu wata inuwa sai tashi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, cikin Muwatta na Imam Malik da Sahih Muslim, hadisin Abu Huraira da yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa yaqulu Allahu yawm al-qiyama ayna al-mutahabbuna bi jalali al-yawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Ina waɗanda suke son junansu, ina masu son junansu saboda girmana, ina suke, in ji Allah, ya ce su taho, yau zan sa su a cikin inuwata ranar da babu wata inuwa sai inuwata. Hakanan Imamu Ahmad da wani sun ruwaito hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, wanda annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa yaqulu Allah ta'ala haqqat mahabbati lil mutahabbina fiya wal mutajalisina fiya wal mutazawirina fiya wal mutabadhilina fiya. Allah ya ce wato soyayya ta cancanta, ko ka ce ta wajaba, in ji Allah, ga waɗanda suke son junansu saboda ni. Allah ce soyayya ta wajaba ga waɗanda suke zama da junansu saboda ni. Soyayya ta wajaba ga waɗanda suke kai wa juna ziyara saboda ni. Soyayya ta wajaba ga waɗanda suke yi wa juna kyauta saboda ni. Kun san hadisin da Imam Muslim ya ruwaito na mutumin da Imam Bukhari ya ruwaito da Muslim, na mutumin da ya fito zai ziyarci ɗan uwansa a wata alƙarya. Allah ta'ala ya aiko masa mala'ika a hanyarsa, ya tambaye shi ina za shi, ya ce zai je ziyarar wani ɗan uwansa a wata alƙarya a wani gari. Ya ce fahallaka indahu min ni'matin tarubbuha, akwai wani ɗan abu, wani abu na ni'ima, wata maslaha da kake da ita a gurinsa da kake so ka gyara, wato kana so ka kai masa ziyara ne saboda 'yan bukatunka da kake so ka bijiro masa, kamar irin yawancin ziyarce-ziyarcenmu na yanzu. Mutum ba zai zo ziyarar ka ba sai in wata bukatarsa ta taso, sai ya ce ya zo ne ya ziyarce ka, sai kun gama gaisawa sai ya ce to kuma akwai wata 'yar bukatarsa ko wata 'yar maslaharsa ko wani abu da ya taso.
Kaga ba tsantsar ziyara ce ta kawo shi ba, ita dai ziyarar ya ɗan raba ta ne, ya kara ta ne da wannan maslahar tashi. Shi yasa mala'ikan Allah ta'ala ya ce ya fara tambayarsa tukunna, tare da cewa Allah ya san menene a zuciyar mutumin. Ya ce akwai wani abu na ni'ima, wani abu na maslaha a gurinsa da kake so ka gyara? Ya ce a'a, babu wani abu illa iyaka zan ziyarce shi ne don Allah. To sai ya ce to fa inni rasulullahi ilaik, fa inni rasulullahi ilaik bi anna Allah qad ahabbaka kama ahbabta akhika fillah, kama ahbabta akhaka fillah. Yace to ni manzo ne daga Ubangijinka, ya aiko ni zuwa gare ka in gaya maka shi ma Allah yana son ka kamar yadda ka so ɗan uwanka saboda shi. Saboda haka waɗanda suke soyayya don Allah, annabawa da shahidai duk sai sun yi gibda, wato sai sun yi sha'awar irin sakamakon da Allah ta'ala zai ba su ranar gobe kiyama, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama ya faɗa cikin wani hadisi da Imam Tabarani ya ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana cewa inna min ibadillahi la unasan laysu bi anbiya, laysu bi anbiya wala shuhada, yaghbituhum al-anbiya wash-shuhada bimakanihim inda Allah. Annabi ya ce wa sahabbansa akwai wasu mutane cikin bayin Allah waɗanda su ba annabawa ba ne, su ba waɗanda suka je fagen yaƙi suka yi shahada ba, amma da annabawa da shuhada'u in sun hango su a farfajiyar alkiyama sha'awarsu suke. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi manhum akhbirna manhum, su wane ne waɗannan, su wane ne, su ba annabawa ba, ba shuhada ba, amma annaba da shuhada na sha'awar sakamakon su. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce su ne mutanen da hum qaumun tahabbu fillah laysa bainahum arhamun wala amwalun yata'atawnaha fa inna ala wujuhihim lanura wa innahum ala manabira min nur la yakhafuna idha khafa an-nas ولا يحزنون إذا حزن الناس. فقرأ عليه الصلاة والسلام قوله تعالى ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. من الله صلى الله عليه وسلم يتي سوني wasu mutane waɗanda suka so junansu saboda Allah. Yace babu wata zumunta, wato ba nasaba ce dangantaka ta jini ta haɗa su ba, ba kuma wata hada-hadar dukiya ce ta haɗa su ba, kawai Allah ne ya haɗa su. Annabi ya ce to za su zo fuskar suna haske na haskakawa, kuma ga su akan mimbari na haske a gaban Allah. Annabi ya ce ba sa jin tsoro yayin da mutane za su tsorata, ba za su yi baƙin ciki ba yayin da mutane za su yi baƙin ciki. Annabi ya karanta faɗar Allah ta'ala ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Ku saurara, waliyan Allah babu tsoro tattare da su kuma ba za su yi baƙin ciki ba. To kaga wannan duka sakamako ne na soyayya dan Allah. Wannan gabar abin da yasa na ɗan tsaya na ɗan yi dajiya a kanta sosai, saboda muna tsananin buƙatarta, muna rashinta. Ka so ɗan uwanka dan Allah, kakka so shi saboda wani abu.
Ka so shi saboda yana son alkhairi, saboda yana son aikin addini, saboda yana taimakon bayin Allah. Ka so shi saboda mutum ne mai kiyaye sallolinsa. Ka so shi saboda mutum ne mai son ya yi ibada, mai son ya yada ilimi. Ka sa masa soyayyarka. Yawanci irin wannan ta yi karanci a tsakaninmu. Ba za ka samu wannan soyayyar ba, sai ka samu soyayya ce wacce babu Allah. Sai ka ga mutum yana son wani wanda yake aikinsa duk na shaidanu ne. Wanda wanda daga cikin magabata yana cewa soyayyarka ba za ta zama dan Allah ba har sai ka bar wanda ya saba wa Allah, ka bar dan uwanka idza ahdatha hadathan, wa illa fa inna mahabbataka iyyahu laysat lillah. Idan ya ka gan shi ya saki hanya, ka ce haza firaqu baini wa bainik, amma ka cakuɗu da shi, ka so shi, ka rungume shi tare da yana saɓan Allah iri da muzu kawai saboda wata maslahar duniya, to wannan san naka ba da Allah ba ne, ba shi ake magana ba, ba shi ne ake samun inuwar al'arshi ranar gobe kiyama da shi ba. Wannan soyayya ce ta 'yan duniya. To kaga ita soyayya dan Allah, ashe sai ka rufe san duniya ziryan a ciki daga zuciyarka sannan ta samu. Sai ka yaƙi zuciyarka, ba ka kawai za ta samu ba, sai ka yaƙi zuciyarka, ka tirsasa ta tayi wani abin da ba lalle ba shi take so ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato a nan za mu ga an faɗi mutum biyu amma a ɗaya suke, saboda aikin su ba zai yiwu ta ɓangare ɗaya ba, dole sai an samu biyu. Amma a lissafi ɗaya suke saboda abu ɗaya suke yi. Wannan yana son wannan dan Allah, wannan ma yana son dan uwansa dan Allah, saboda haka abu ɗaya suke, don haka a dunkule lissafi ɗaya aka yi musu. Sai na biyar, Nabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamal wa qala inni akhafu Allah. Da mutumin da wata mace mai matsayi, mansib shine asharaf wan nasab, tana da daraja, tana da nasaba. A ruwayar Malik a Muwatta zati hasabin, wal hasab yatanawalu sharaf wal mal, gata da asali, gata da kyau, gata da kuɗi, ta haɗa duk abin da ake so, kuma mai wuyar samu. Sai ta zama ƙawas, ita ce take nemansa, ba shi ma ya neme ta ba. In shi ya nema sai ya ji ba ko ma ya gama rayuwa bai samu ba. Amma sai gashi ta haɗa duk abin da ba duniya yake so, tana da su, sannan cikin sauƙi ta kawo kanta. Amma duk da haka ya ainihin gallabi zuciyarsa, ya fi ƙarfinta, ya ce da ita inni akhafu Allah. A wata ruwayar inni akhafu Allah rabbal alamin, ni ina tsoron Allah ubangijin halittu duka. Babu shakka wannan ba za ta taɓa yiwuwa ba sai ga mutumin da yake tsoron Allah da gaske, domin aikinsa ya nuna haka, ya faɗa da bakinsa kuma aikinsa ya nuna haka. Domin ai sau nawa mutum zai ce maka yana tsoron Allah, amma ƙarya yake, ba tsoron Allah. Amma shi wannan aikinsa ya tabbatar da haka, don ga inda zai nuna rashin tsoron Allah ɗin, amma ya ce yana tsoron Allah. Saboda haka ya faɗa daga zuci, abin da ya faɗa ya faɗe shi ne haya'an min Allah wa taqwan min Allah, saboda kunyar Allah. Idan ba mai ganin su, to ai Allah yana ganin su. Rabbus samawati wal ard la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama' alimun bi dhati sudur. Yana ganin su.
Shi yasa wanda daga cikin magabata yake cewa bawa ba zai zama mai tsoron Allah ba, ko ba zai tabbatar da tsoron Allahnsa ba, sai ya kaɗaita da mace wacce ta cika irin wannan sifofi kuma ya batta dan Allah. Kamar yadda ya faru da Annabi Yusuf alaihi salam. Ai kun ga Allah shaida ya yi masa da kansa, ya ce Annabi Yusuf yana cikin masu ikhlasi. Kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Allah ce yana cikin masu ikhlasi saboda mai a aikace ya nuna, ba kawai cika baki ba ne. To kaga wannan shi ma bai iya kaiwa ga wannan mataki ba sai da ya rukuma da zuciyarsa, sai da ya fi ƙarfin zuciyarsa ya danne ta, sannan ya iya cin nasara. Sannan sai na shida, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce wa rajulun tasaddaqa, a wata ruwaya tasaddaqa bi sadaqatin akhfa, a wata ruwaya fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Da mutumin da ya ɗau sadaka ya bayar a ɓoye, hagunsa bai san abin da hannunsa na dama ya bayar ba. Kaga dai da hannun dama da na hagu tare suke, komai tare suke yi, wai saboda a ƙara nuna maka tsananin ikhlasinsa a cikin kyautarsa. Ya kai matuƙa ta yadda da hannunsa na dama mutum ne da yake, hannunsa na hagu mutum ne da yake tare da shi suke yawo ko ina, to da ba zai san yayi wannan kyautar ba. Shine abin da ake nufi. Akwai wasu malamai da suka ce ana nufin mala'ikan hagu ba zai sani ba. Wasu suka ce saboda ikhlasin da zai yi, saboda babu riya, ba za ta shafi na hagun ba, sai na hagun ai daman laifi yake rubutawa. Akwai wanda sun faɗi haka, amma dai abin da malamai suka ce ya fi fitowa zahiri shine ana nufin sirrantawa, wajen sirrantawa, wanda wannan yana nuna gayar ikhlasi. Wannan sadaka da Annabi ya faɗa bi sadaqatin ta ƙunshi sadaka mandubiya, ta ƙunshi sadaka ainihin wacce take ta farilla. Wato kowane abu na zakka ta wajibi ce ya fitar ya bayar salin alin, ba tare da ya nuna wa duniya cewa shi mai zakka ba ne. Kamar yadda wasu za ka ga an yi layi a ƙofar gidajensu, wai za su fidda zakka, za su shelanta gobe a zo za su ba da zakka. Saboda haka sai duk unguwa an san suna zakka, wasu ma sai an gayyaci 'yan jarida wai zai yi zakka. Saboda haka kaga wannan zakkar duk da cewa zimmarsa ya riga ya sauke nauyi, amma kuma ta rasa ikhlasi. Saboda haka ana son ya zama da ikhlasi. Babu laifi idan ka bayyana sadaka a gaban mutane don su yi koyi. Wato kana gani mutane ne ana ta bayar, ana ta cewa a bayar, a bayar, kowa ki bayarwa, sai kai ka ɗauka bayar dan wannan ya ƙara ma wasu kuzari, su ma ci a to ni ma bara in bayar. Wataƙila akwai wanda sun fika samu, suka ga kai ka bayar sai su ji kunya, ci ta wani ma ya bayar bare mu, sai su bayar. Shi yasa Allah ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. In kun ɓoye, in kun bayyana sadaka, kun yi ta a fili saboda wasu su gani, su ma su samu abin da za su yi koyi, madalla da wannan. In kuma kuka ɓoye, kuka ba wa talakawa a ɓoye don ku mutunta su, ku darajta su, to wannan shine mafi alkhairi gare ku. To kaga aka ce ya ɓoye sadakarsa saboda tsabar sirrantawa, da hannunsa na hagu wani mutum ne ba ma zai san na daman ya ba da wani abu ba. To wannan yana nuna maka kamalul ikhlas, cikar ikhlasinsa, yana nuna maka kamalul ikhlas. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi na bakwai, wanda ya ce shine rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat ayna, Mutumin da ya ambaci Allah shi kadai, fafadat aina, idanuwansu suka kwararo, wato suka fitar da hawaye, wato saboda kuka da yake yi don tsoron Allah, kamar ma idanuwan ne suke zazzagowa. Shi yasa aka ce idanuwan fadat ainahu, ana nufin dumu ainai, amma aka jingina kwararowa zuwa ga idan, aka ce idanun suka kwararo. To kaga a nan shi kadai ne, ba wasu tare da shi, ballantana a tuhume shi a ce wannan kukan ba dan Allah yake yinsa ba. Shi kadai ne, khaliyan, daga shi sai Allah. Alamar ikhlasi, cikin dare a ɗakinsa, matarsa ba bacci take, bata san ya tashi ba, ya tuna Allah. Malamai sun ce zakar Allah a nan abin da yake nufi zai ƙunshi ya tuna ni'imomin Allah da ainihin sassaucin Ubangiji da ya masa da abubuwan da ya masa na baiwa iri-iri. Ya tuna aljanna da abin da yake cikinta. Saboda ka sai idansa suka fara hawaye saboda shauƙin ya samu gidan aljanna. Haka nan ya ƙunshi mutumin da zai tuna girman Allah da haibar Ubangiji da uƙubarsa da fushinsa da kamunsa da tsananin azabarsa ga wanda ya saba masa. Don haka tsoro ya kama shi, nan take idanunsa su da hawaye saboda tsoron Allah. Kaga kuka na farko kuka ne na shauki, kuka na biyu kuma kuka ne na tsoron Allah, tsoron azabarsa. Shi yasa a wata ruwayar hadisin ya zo fa fadat aynahu min khashyatillah, saboda tsoron Allah idanunsa suka riƙa fidda hawaye. Wannan ita ce sifa ta muminai waɗanda zukatansu suke raurawa. Namal mu'minuna allazina idza zukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Tace sifa ta muminai masu cikakken imani waɗanda Allah ta'ala ya sifanta su da allazina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Sanda suka ji ana karanta alqur'ani sai zukatansu su shiga tsoron Allah, su faɗi su yi sujada suna kuka, wannan ya ƙara musu tsoron Allah, ya ƙara musu khushu'i. Duk mutumin da zai ambaci Allah shi kadai, ya tuna Allah shi kadai, ya fitar da hawaye, babu wanda ya isa ya shakkar ikhlasinsa, ba wanda zai isa shakkar cewa mutumin nan dan Allah yake. Shi yasa Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna yake cewa la yuhafizu ala qiyamil layli illa mu'min. In dai qiyamul layli ne, mutum ya tashi da daddare ya sallah, mu'mini yake yi wannan. Saboda munafiki shi yana so ya abin da mutane suke gani, sanda zai yi a ce eh lalle wane yayi, lalle wane yana yi, lalle wane ya iya, sannan zai yi. Idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nas wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Haka sifar mu'minai take, as munafukai su suna yi ne dan a gani. Wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. To amma wanda zai tashi cikin dare babu wanda ya sani yayi wa Allah raka'a biyu, babu shakka wannan yana nuna ikhlasinsa, yana nuna cewa dan Allah yake. Waɗannan duka annabi ya ce a ranar gobe kiyama za a sa su cikin inuwar al'arshi, ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa, ranar da kowa yake neman inuwa da zai fake, su Allah ta'ala zai ce a kai su. Waɗannan guda bakwai ba ana nufin su kenan ba, a wasu hadisai an ambaci wasu. A nan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci waɗannan saboda kamar yadda muka ce akwai wata sifa guda ɗaya da ta haɗa su, ta ɗaure su, suka zama abu ɗaya, kowannensu sai da ya yaƙi zuciyarsa, Ya gallabe ta. Al-imamul adil ai sai da ya zaki zuciyarsa, wanda duniya gaba ɗaya ta zo masa bi hazafiriha, duk al'amura a hannunsa suke, taskar dukiyar al'umma tana hannunsa, amma ya rufe ido, ya danna zuciyarsa, ya yi adalci, ya yi gaskiya, bai ci dukiyar al'umma ba. Kai ma ka san wannan ya yaƙi zuciyarsa. Shi yasa Allah ta'ala ya ce: amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda duk zai hana zuciyarsa abin da take so, ya ji tsoron tsayawa gaba ubangijinsa ranar gobe kiyama, ya hana zuciyarsa abin da take so, Allah ta'ala ce to wannan lalle aljanna ce makomarsa, can ne mahaɗarsa, matattararsa. Saboda haka waɗannan dukkaninsu sun kasance waɗanda suka gallabi zuciyarsu, suka yaƙe ta, suka hana san wato zuciyarsu abin da take so, suka yi nasara. A cikin Sahih Muslim akwai hadisin Abul Yasar al-Ansari ko Abul Yusr al-Ansari, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa: man a'zara mu'siran aw wada'a anhu ko aw wada'a lahu adallahu Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ainihin ɗagawa wani bashi, ya ɗaga masa lokacin biya saboda ya ga bashi da shi, sun yi da shi zai biya bayan wata ɗaya ko bayan wata 2, lokacin biyan yayi babu abin da zai biya, ya ce na ƙara maka wata ɗaya har lokacin da Allah ya hore maka. Annabi ya ce ko kuma ma ya rage masa, ko kuma ma ya share masa, wada'a lahu, imma wada'a lahu wada'an kulliyan aw wada'an juz'iyan, ko ya ce da shi yana bin shi 100,000, ya ce to ka 50, kaga ya zarce masa rabi, ko ya ce ka 70, ya zarce masa 30, ko ce ka 80, na rage maka 20, ko kuma ma ya ce gaba ɗaya ka na yafe maka gaba ɗaya, na sare maka da bashin, ba na buƙata. Annabi ya ce to wanda ya yi wannan za a sa shi cikin inuwar al'arshi ranar da babu wata inuwa sai shi, sai tashi. Ashe kaga abin ya wuce bakwai, illa iyaka waɗancan Allah ya faɗe su, Annabi ya faɗe su a dunkule, sannan kuma ya faɗi wasu, ya faɗi mayaƙi wanda ya fita yaƙi, da wanda ya taimaka wa yaƙi, da wanda ya taimaka maraya. Hadisai daban-daban sun zo, wasu sun tabbata, wasu ba su inganta ba, waɗanda suke nuna cewa akwai ƙari akan waɗannan guda bakwai. Shi yasa wasu malamai suka yi littafi wajen sharhin waɗannan guda bakwai ɗin, kamar wani wanda ya littafi al-Lum'a fi sharhi hadith sab'a, da ainihin Ibn Hajar wanda shi ma yake da wani littafi wanda ya sharhin al-Khisal al-Musila ila dhilal, wato ɗabi'u ko halaye ko ayyuka waɗanda za su kai ka samu inuwar Allah. Sannan waɗannan hadisi da muka karanta za mu ga ana ta faɗar rajul rajul rajulani, kan ka ɗauka abin ya taƙaita akan namiji kawai banda mace. A'a, malamai suka ce har su ma mata, in akwai gunda za a yi togaciya a sha'anin mata a hadisin bai fi guri biyu ba. Gurin al'imamul adil, idan ana nufin alwilayatul uzma, ana nufin shugabanci na gaba ɗaya, wanda a musulunci an sani mace ba za ta zama shugaban ƙasa ba ko gwamna, da za ta iya riƙe wasu yan abin nan, wasu za ta iya riƙe makaranta misali ta mata, misali za a iya bata wannan wilaya khassa ce. Amma wilayar amma a musulunci magana mafi ƙarfi shine sai namiji. Saboda haka kaga in ana nufin alwilayar amma ita bata shiga ba, amma ai za ta shiga wilaya khassa, matsayinta a gida tare da 'ya'yanta da iyalanta tana da wilaya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatu an ra'iyatiha. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta, saboda kaga a iyanan tana da shugabancin akan 'ya'yanta da waɗanda Allah ta'ala ya sanya renansu a hannunta. To ita ma in ta yi adalci ta shiga cikin al-imamul adil. Wuri na biyu shine rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Suka ce ita mace ba a ce Kullum kullum sai ta tafi masallaci ba, bal ma an fi so ta yi sallar ta a gidanta. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce: la tamna'u ima Allah masajid Allah wa buyutuhunna khairul lahunna. Kar ku hana mata su je masallatai in sun nemi izininku, amma su yi sallah a gidaddajin su yafi musu alkhairi. Saboda haka ita kaga ba za ta zama, ba a ce ta zama ita ma qalbuha mu'allaqun bil masjidi ba, kullun tana masallaci, ita an fi son ta yi sallar ta a gida. To malamai suka ce banda waɗannan gaɓoɓi guda biyu, sauran hadisin duka babu bambanci da mace da namiji. Kowanne daga cikinsu idan ya sifantu da ɗaya daga cikin waɗannan sifofi zai samu inuwar al'arshi ranar da kowa yake buƙatar ya samu irin wannan inuwa, ranar da babu wata inuwa sai tashi. Allah ta'ala ka samu dace muna cikin waɗanda za su samu wannan inuwa ranar da babu inuwa sai ta Ubangiji. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-aliy al-azim al-jalil li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.